Yau 15 ga watan 10 shekara ta 2023 rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin tunawa da mata, musamman waɗanda suke a yankunan karkara, inda mafi akasarin matan suka nemi gwamnati domin ganin ta tallafa musu da zimmar ganin sun rage raɗaɗin da suke fama da shi. Wakilinmu Aminu Alhussaini Amanawa, wanda ya ziyarci wasu daga cikin ƙauyuka a jihar Sokoto, ya kalato muna abubuwan da suka wakana musamman dangane da wannan rana da kuma bukatocin wayannan bayan Allah. Ga rahoton nasa.
An dai fara bikin ranar matan da ke a karkara ne a shekara ta 2008, biyu bayan wata matsaya da aka cimma a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudana a lokacin. A irin wannan ranar dai galibin matan karkara kan sha yabo, musamman na irin rawan da suke takawa ga haɓakar tattalin arziki, ɓangaren noma, samar da abinci da ma ci gaban yankunan nasu. Albarkacin ranar ta bana dai, waɗannan matan kira suka yi da a riƙa tallafawa rayuwarsu.
Muna son ta sa muna hannu ga irin zama lahiya da ya takwan mu same shi, sannan ta gyara muna godabu na karkara yadda abinci zai shigo. Hillani waɗanda ka kawo nono da kuma dabbobinsu, su kuma su samu kariya.
Shiyoyinmu ba mu da ruwa, ba mu da masallaci. Muna buƙatar ruwa, muna buƙatar masallaci.
Muna murna kuma muna farin ciki da ita sosai, kuma muna murna da wannan gwamnati, muna roƙonta ta taimaka mana.
Ranar dai da ake bikinta a ƙasashe da dama na duniya, masu fafutuka kan cigaban mata irin su Malam Rabiu Bello Gandi na masu kiran da a riƙa ƙarfafa matan da suke a yankunan karkara.
Idan ana son kuma a tabbatar cewa sun ci gaba da bada wannan gudunmawar, so ya kamata a ce a taimaka musu ta kowace irin hanya ne, ta hanyar kiwon lahiya ne, ta hanyar samar da makarantun ne domin samun ilimi, ta hanyar ba su kyakkyawar kulawa, zamantakewa mai kyau, saboda su samu damar ba da tasu gudunmawa ga ci gaba al'umma.
Su a daidai lokacin da ake bikin ranar matan karkara ta duniya a yau, mata da dama musamman a yankunan karkara na ci gaba da bayyana fatan ganin mahukunta sun taka rawar ganin sun share masu mafi akasarin matsalolin da suke damunsu. Aminu Alhussaini Amanawa, labarun Alu TV.
Ƙungiyar.